Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Malam Jibrin.
Eh, ya garin?
Lafiya kalau wallahi, ya kwana biyu.
Ya aikin?
Malam Jibrin, kun sha birni.
Kai, ƙwarai kuwa.
Kun sha
Alquran. Amma fa wannan sunan ka san na soke shi.
Wanne?
Jibril ɗin nan.
To, Tirran gini tirran zane da Jibo da Jibrin.
Ko Jibo. Gibson. Shine sunan yayi. Gibson.
A wannan kuma kabilancin ni ban san shi ba. Ni dai na san ka da Jibo.
To ni dai sunan nake ne yanzu. Yau kana hawa network.
Yanzu ma da ka gani ina ganawa shi a gona zan je saboda yanayi, ka san dawa ta fara ɗauka ciki.
Ai shi ne ce nace kana hawa network kuwa?
Hmm?
Mu ce zancen. Wai abokin na tambaye ka da.
Jinka.
Magana aure na ce ta taso.
Allah sarki.
Kuma ake neman a yi min kumbiya kumbiya. Kuma na kai amma auren nan.
Na gaske.
Wai mai sirri ne?
Eh, to. Duk da dai ba abin da zan iya ce maka dai, amma abin da zan iya faɗa shine ina ga ya samo nasaba ne da ni dai, kaga duk abin da ake ci a gidan nan tun kan in aure.
Eh.
To da ni ake haɗuwa a noman shi. Duk wani abu da za a shigo da shi, kai hatta magi inda zan samu wata goma zan yi ƙoƙari in ga na siyo na kai gida. Daga kwarran da Allah ya sa mahaifina ya ga wannan ya ɗauran aure, kaga yanzu duk abin da ka sani, hatta sutura ba ni nake ɗinka matata ba.
Allah mana.
Barkono wannan shi yake sa a kai mu. Sannan in aka yi haihuwa, samu narkeke tinkiya ko rago, wallahi nama sai mun koshi.
Allah abokina.
Billahi lazi.
Kai ka ce kawai ai kai auren ne kawai gaban ka.
Allah sarki.
Eh?
Har ka tuna mun wace shekara.
Shi ne ce eh. Allah abokina.
Allah wallahi.
La ilaha illa.
Ai wanda ka dare ka daure zuba kai ka je binni ma Allah ya sa ka zo da kuɗi, zancen aure kai ba zai ma wahala ba.
A'a, ainihin da na ji wannan ne wato santoriyanmu ne shi ciyaman din namu. Na santoriyanmu shi ya kawo matsala.
To ai sai ka rinƙa yi mun turanci kuma ni ka san.
A to ai ka san mu langucin namu ne na ayyukan nan.
Eh, mu baki ya saba da koko, ku ne kuka ga shayi.
Eh. Eh, Allah
Allah sarki. Zan wuce gona ni yanzu.
Gona?
Eh.
To mu je gani ne kuke a bar.
Allah ko.
Alkur'an ne mu gani mu gani. Ni ko yanzu fito za ka kai kawai kai tai sai ka ci dan gidan kai.
Billahi lazi. Ai yadda na samu kunya.
Eh.
Ya Allah ina gaya ma.
Masu so a ce musu su ba 'yan
Aikin kawai aikin burin in ji tusa. Ai ni idan na raina kasuwa ko sautu ba ne mata. Eh? Kuma in ban da darajar baushe ko kula kana ƙara yi ne ma a cikin garin nan. Aikin kawai aikin burin in ji tusa. Ya ake Jobson?
Kai da kuma.
Normal ni da mutane ne. Kana ta harkokin gaban ka mutane suna ta taka. Wai mutum ba zai shiga harkar gabansa ba sai a harkar ka, a ga shigarka, a ga fitarka, me kake, wai sai an duba an gani. Kuma kullum mutum wai burin ai ma sharri, ai ya mu didi da kai.
Dan Allah ka zauna. Dan Allah ka zauna.
Ai gari ne ana cikin garar, ana gari yayi gari amma ana cikin garari mutumina.
A mu ragal muke wallahi mu. Sai yunwa. Ya yi
Mun gwarke.
Yawwa.
Dan taho mana ne da shi saboda ka san yanayin rayuwa. Duniya sai da taka tsantsan. Shekaran jiya kawai ina shan rake sai ga farce a cikin rake, na ce kai me ikawo fura a zani in banda ƙazamin damu kawai na ce yanzu haka mai yankan farcen ne i yanke farcen akan raken ya higa ciki.
Sai kuma wani kawuna ne an yi lodin rake. A yi rake.
Eh.
An yi lodi a kurkura. Kawai gaba aka ɗauki hanyar Zaria. Ya iska ta tafi ko ɗaya raken ta ɗauki. Ai riko.
Santsi ne ya kwashar?
Da raken ne ya shi buk tsakiyar titi.
Kai an gan shi ko ya ɓata ɓat, dan ba wuya yanzu a ce mutum ya ɓata ɓat.
Wato abokina.
Ina jin ka.
Ni fa kakata ta yake sakawa.
Me ya faru?
Na gano yarinyar da zan aura a garin nan.
Eh?
Na gano yarinyar da zan aura a garin nan.
Me kake faɗi? Anya ku kanka kalau? A ce duk yawon da kai a cikin ƙasan nan, ba ma a cikin garin nan ba, a ce duk yawon da kai ka rasa inda zaka zo kai aure sai a lokan.
Ban gane lokan ba. Dubu nawa ne sai gaba yawon su kaf, wani je America, wani je London, wani je Jamus, wani ya kwana a Rasha, ya dawo ya auri lokan din ya ƙauyen. Me? Ah.
Mutumi na haka ne fa. Sai yanzu ka tuna min da wani abu, ka san ni ƙwaƙwalwa ta bata cika ɗauka abu marar amfani ba sai mai amfani. Ka san gases?
Top gas kenan.
Eh, ka san me akai? To sai da ya gama kaɗibiransa, ya gama kewaye 'ya'yan mutane, ya gama duk wani aikin asararsa, kuma ya zo ya auri 'yar Islamiyya. Ka san 'yar wace makaranta ya aura? 'Yar makarantar Arzai ya aura. Ka san in dai karatu ne ko a cikin gari, in dai aka ce maka Arzai, makarantar Arzai, to an gama.
He jalli.
Sai ana maka albarka, sai makarantar mu ta Malafa. Kuma ya aurensa hankalinsa kwance a Madabo ya ga 'yar.
Wallahi.
Aha.
A'a, ba mala.
Kuma haka ne. To amma me kake gani yanzu? Kana ganin a gida za a bari ka yi wannan auren?
A'a. Ina ba kana ke karɓa. Ina ce maka sharifi kana hura tuwo. Haba da Allah. Babban abin da ya tsaya min yanzu a raina, yaya za a yi gidan su wannan aure yarinyar nan?
Ka san me za a yi? Kawai idan ka tashi ka je gidan, kawai ga abin da za ka ce musu. Gashi.